Wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, yau za mu tashi akan camfi, matsayin camfi ko camfe-camfe da kuma tasirinsu a cikin rayuwar ɗan adam, da kuma yadda addinin Musulunci ya zo ya yaƙi da camfi ko camfe-camfe. Abu na biyu a cikin wannan jeri na gwano na muggan laifuffuka da shari'a ta yaƙa, akwai maganar camfi. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam, hadisin Abu Dawud wanda ya zo mai lamba ta 3910, da hadisi Ibn Majah mai lamba ta 5538, da kuma wata ruwaya a cikin Musnad na Imam Ahmad, da kuma ruwaya a cikin Al-Adab Al-Mufrad na Al-Imam Al-Bukhari mai 909, cewa Annabi alaihi salatu wassalam, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ya ce at-tiyaratu shirkun, wato camfi yana cikin shirka, walakin Allah yuzhibuhu bitawakkul, sai dai Allah yakan tafi da camfi idan aka dogara ga Allah, aka mai da al'amari ga Allah, to Allah yana goge camfi a cikin zuciyar mutum. Da kuma ruwaya da ta zo daga Imran bin Hussein, wanda ainihin hadisi ne ma'alul, Bazzar ya ruwaito shi da Imam Tabarani fil Kabir, daga Hassan daga Imran. Wani hadisi ne munqati, sai dai akwai malamai da suka ce hadisi ne hasanun saboda shawahid ɗin da suke tare da shi, kama cin Alsilsila Sahiha ta Sheikh Albani mai lamba ta 2195 ya kawo wannan cewa hadisi ne hasanun. Haka akwai cikin manyan malamai da suka ƙirga camfi a cikin manyan mugayen laifuffuka. Daga cikinsu akwai al-Imam Zahabi a cikin Al-Kaba'ir, akwai Ibn Qayyim a cikin Alamul Muwaqqi'in, akwai kuma Ibn Nahas a cikin littafinsa na Tanbihul Gafilin, akwai al-Imam al-Hajjawi a cikin littafinsa na Al-Iqna, Ibn Hajar Asqalani da kuma a cikin Az-Zawajir da kuma Sharhi Manzumatul Kaba'ir, cewa wannan yana cikin wato kaba'ir. To menene camfi da har ake gudunsa? Shine shu'umanci. Mutum ya ɗauki wani abu ya camfa shi. Ana camfa gida, ana camfa mata, ana camfa ɗa, ana camfa gari, ana camfa yanayi, ana camfa guri, ana camfa abubuwa da yawa sun shiga cikin camfi. Akwai camfi a cikin magana da aiki, wanda asalin camfi da wuya ka ga wata al'umma ba ta da wani itikadi akan camfi in ka duba tarihin al'ummatai daban. Isa cin Alƙur'ani mai girma ya ba mu tarihin yadda camfi yake tun a cikin al'ummatai da suka gabata. Su suna kiransa taɗayyur, ana cewa taɗayyara ya taɗayyaro taɗayyuran, ko a tsiratu ko a tsiyaratu. Shine Annabi alaihi salatu ce la adwa wala tsiyara wala hama wala safar. Annabi alaihi salatu ya kora wasu abubuwa guda huɗu da ake camfawa. Yace la adwa, babu camfi na ɗaukan cuta akan kanta. Sannan kuma babu camfi na tsuntsu. Za mu ji bayanin waɗannan tsuntsaye yadda aka camfa su. Idan mutum ya fito sai ya ga tsuntsu ya fito masa ta gabas, to wannan tsuntsun da ya fito ta gabas ana kiransa annadihu. Annadihu, tsuntsayen da suka fito maka ta gaba suka zo suka wuce baya. Sannan kuma akwai al'aqidu, shine tsuntsayen da suka taho maka ta baya suka wuce gaba. Akwai as-sawanihu, shine tsuntsayen da suka fito maka ta dama, ta dama suka yi hagu. Akwai kuma albawarihu, su ne tsuntsayen da suka fito maka ta wato ainihin hagu suka yi dama. To kowane tsuntsu ana camfawa Sannan tsuntsayen farare ne kamar balbelu, ko baƙaƙe ne kamar hankaki, ko masu roɗi-roɗi ne kamar kuciya da tantabara da makamantansu. To suna canfa waɗannan tsuntsaye cewa in ka fito za ka yi tafiya, sai tsuntsu ya taho ta bayanka suka wuce haka, to sai su ce wannan tafiya akwai matsala. In ta gaba suka taho a ce akwai nasara, in ta dama suka taho a ce akwai albarka, in ta hagu suka taho a ce akwai rashin albarka. Saboda haka sai suka ɗauki wannan a matsayin al'ada. To shine Annabi alaihi salatu wasallam ya zo ya ruguje wannan al'ada ta camfi, ya ce wala tsiyara, babu camfi a musulunci. Musulunci bai yarda da itikadin camfi ba. Wala hama, haka akwai tsuntsuwan da ake kira mujiya mai kwalakwalan idanuwan nan, wata ake cewa wani baƙin jini kamar mujiya. Saboda baka ganin ta a cikin tsuntsaye, za a ganta ita kaɗai, ita ta yi wani kala daban, ta bambanta daban da sauran tsuntsaye. Don haka sai ake ga kamar baƙin jini ne ya jawo mata ba ta shiga cikin tsuntsaye, da kuma irin kukan da take yi da zazzara idon da ita mujiya take yi. Da haka sai aka ɗauki ƙyama da ƙiyayya aka ɗora ma mujiya, cewa wane baƙin jini kamar mujiya, saboda ana ga kamar rashin shiga cikin tsuntsaye wani baƙin jini ta ɗauko. To ita ma ana canfa kukanta, idan ta zo tana kuka sai a ce wai ai kurwa ce ta wani mutum da ya mutu ko aka kashe shi, ‘yan uwansa ba su ɗauko masa fansa ba, to wannan sai ya zama wai ta zama kurwa, kurwarsa ruhinsa kenan ta shiga jikin wato wannan mujiya, ita ko mujiya sai ta zo tana kuka. Da haka in sun ji kukan mujiya sai su ce wani ne ya mutu ba a ɗaukan masa fansa ba, shi ne ya zama kurwa, ya zamo yana yin wannan kuka. Ko kuma su ce fatalwa ce, fatalwarsa ce, yana min fatalwa. Kamar mutum yana bin ka bashi ko akwai wani haƙƙi a kanka, sai a ce ya ne masa fatalwa, wato yana ganin fatalwarsa. To wannan aƙidar fatalwa da aƙidar camfi da aƙida akan mujiya da ɗaukan ciwo da kuma safar sun wato sanya watan safar ya zama daga cikin abubuwan da suke ganin ba a tafiya a cikinsa, ba a aure a cikinsa, ba a kasuwanci, duk wani abin arziki ba a ƙulla shi a safar, su aƙidarsu. Da haka shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk waɗannan abubuwan babu su a musulunci. To sannan an tambayi wani malami, Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda da shi da babansa Abbas dan Abdul Muttalib dan Hashim, yana cewa innama diyaratu ma amdaka auraddaka. Wato ƙudirce wannan aƙida ta tsiyara a zuciyarka shine abin da zai sa ka yi saboda wannan ko ka bari saboda wannan. Ka zo za ka yi tafiya, ce in ka fara haɗuwa da mai ciwo kaza ko mai kala kaza ko mai kama kaza ko a wuni kaza ko a rana kaza ko a tauraro kaza ko a inuwa kaza, abin nan zai yi ko ba zai yi ba. A dinga jingina samuwar abu ko rashin sa akan wasu halaye na wasu abubuwa da ake gani. To idan ka yadda ka yi saboda wannan camfin ko ka yadda ka bari saboda wannan camfin, to shi yake nufin camfi ya shige ka. To shi yasa za mu ga mutanen Annabi Musa ma da yake aƙidar camfi tana cikin tsofaffin aƙidu na Masar. Fa iza ja'atuhum alhasanatu qalu lana hadhihi. Idan abu mai kyau ya zo musu wanda suke so suke ƙauna, an yi murna, an yi farin ciki, an samu kaka, an samu albarka, an samu alkhairi, an samu haihuwa, an samu noma, kaka ta yi kyau, sai ce wannan namu ne. Wa in tusibhum sayyi'atun, wa in tusibuhum sayyi'atun, idan kuma mummuna ta same su, ya tsayyaru bi Musa wa man ma'ahu, sai su ce ai wannan Annabi Musa ne ya jawo mana tunda ya fara wa'azin nan. Wato duk wata musifa in ta faru sakamakon wa'azin Annabi Musa ne da shi da mutanensa. Wato suna canfa Annabi Musa cewa shi ya jawo musu kaza. Wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi su suka ja mana wannan. Qalu ta'irukum ma'akum, kace a'a, a camfin ku yana tare da ku. Wani guri ce ala inna ma ta'iruhum inda Allah walakinna aktharuhum la ya'lamun. Allah ya ce ku saurara, haƙiƙa camfin su yana wurin Allah. Allah shi ke zartar da abu ko ya ki zartar da shi, sai dai mafi yawansu ba su san cewa sai Allah ya ga dama abu yake faruwa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Qalu inna tatayyarna bikum la illam tantahu lanarjumannakum. Suka ce kai, mu fa muna camfi da ku, muna ga duk wata musifa an ta same mu, wannan wa'azin da kuke mana ne ya jawo mana.
Qalu inna tayyarna bika biman ma'aka. Suka ce mu muna yin camfi da kai da kuma wanda suke tare da kai. To kaga ashe kenan camfi tsohuwar aƙida ce da aka daɗe ana gwagwagwa da ita, kuma ta shiga jikin mutane. Ko a nan yankinmu na ƙasar wato Hausa, za mu ga camfi yana cikin al'adu, tsofaffin abubuwa da suka daɗe a cikin al'umma, kuma aka ɗauke shi da tasiri, kuma aka ɗauke shi da mahimmanci, kuma ya daɗe yana ɓarna, yana kawo wato matsala a cikin al'umma, sai daga baya ilimi ya zo. Kowace al'umma a duniya, kamar yadda Profesa Bunza yake faɗa cikin littafinsa na Gadon Feɗe Al'ada, kowace al'umma ta duniya akwai abubuwa da ta tanada na kare martabar al'adunta da tabbatar da imanin da suka yi ga al'adar, domin tsaron rayukansu da dukiyarsu da tattalin arzikinsu da kyautata hulɗa da ke tsakaninsu. Ga al'adar ɗan adam, bai taɓa barin mashiga ga al'adunsa ba face sai ya tanadi wasu abubuwa da za su ƙara wa al'adunsa lamba. Ire-iren abubuwan da suke kewaye da ga al'ada suke sa a ƙara girmama ta, a ƙara adana ta tare da sadar da ita ga waɗanda ake zaton manyan gobe ne. Waɗannan abubuwa da al'adu ke haifarwa ko ake ƙirƙirowa cikinta, idan suka samu wato gindin zama, su ake kira da suna camfi. Saboda camfi abu ne da ke maimaituwa tare da al'ada, har sai a ɗauka cewa tunda ya maimaitu sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, to wannan abin haka yake, sai a mai da shi al'ada, a zaunar da shi. Misali, wata mata ta auri wani miji sai ya mutu, ta auri na biyu ya mutu, ta auri na uku ya mutu. Kawai sai jama'a suka ƙi aurenta, suka ce wannan an canfa ta, duk wanda ya aure ta mutuwa yake. Kaga ta iya yiwa kowa ajalinsa ne ya zo, tunda ba ciwo gare ta ba, ba wata larura gare ta ba, kawai dai Allah ya kaddara waɗannan mazan duk za ta yi musu takaba. To yanzu ana neman na huɗu ya ƙi zuwa, shi ma gani yake in ya zo shi ma mutuwa zai yi masa takaba. Ko wata rumfa a kasuwa da muka taɓa gani, an taɓa rufe ta wani tsawon lokaci. Saboda haka sai aka ce wannan rumfa Alhaji wani ya zuba kuɗi a ciki ya fara kasuwanci ya tsiyace, wani ma ya zo ya kama ta bai daɗe ba ya tsiyace. Saboda haka in aka yi abu sau uku ko sau huɗu, sai a ɗauka kowa ma ya zo haka za ta faru gare shi, sai a kyamaci wannan. Ko mutum ya auri wata mace, bayan ya aure ta sai ya samu jarabawa, sai a ce wannan mata ce ta jawo masa, dama ya auro mai baƙin ƙashi ya auro. Idan ko mutum baya da hali, da ya aure sai Allah ya wadata shi, to me kuma a ce Allah ya wadata shi bayan aure ko Allah ya tsiyata shi bayan aure, sai a ce auren ne ya jawo masa tsiyar, saboda matar da ya aura mai baƙin ƙashi ce. Ko kuma in yi arziki, a ce arziki ne ya jawo masa, matar da ya aura mai farin ƙashi ce. Da haka ana jingina samuwar abu ko rashinsa da mata. Haka kuma mutum ya yi gida ya tare, yana tarewa a gidan nan sai jarabawa ta yi ta zuwa, aka yi ta asara, sai a ce wannan gidan ne, dama an gaya masa ai. Da haka masana walwala da al'ada da addini da tarihin al'adu sun sha yin ɗauki ba daɗi akan fito da tantagaryar ma'anar camfi za ta samu karɓaɓɓiya a dinga amfani da ita. Dalilin da ya sa ba a samu hankalinsu a ma'ana ɗaya ba shine kowannensu na kallon camfi a mahangar karatun da ya yi. Sai ma'anar ta fito a waƙe-waƙe. Ganin haka na ga ya kyautu a lalubo ma'anar da tafi kusanci da dacewa da ma'anar camfi da kowa zai iya ya gani in an yi masa wato abin da yake so ya sani game da kalmar camfi. Wato ita kalmar camfi kalma ce da ake ta jujjuya ta, ake ta kuma ƙoƙarin yi mata fassara da gano ma'anar da za a bata da abubuwan da za su shiga cikin camfi da abubuwan da za su fita in an tashi ta'arifin camfi. Ma'anar camfi da al'ada makusanta ne ƙwarai, irin na jini da tsoka. Camfi wata daɗaɗɗiyar al'ada ce da su kansu Hausawa suka tarar kaka da kakanni, kamar yadda muka gani a Alƙur'ani zamanin Annabi Musa da zamanin annabawa da yawa, in suka zo suna wa'azi, suna karantar da mutane, suna faɗakarwa, idan musifa ta faɗa mutane sai a jingina ta gare su a ce su suka jawo. Da haka kenan ashe camfi al'ada ce daɗaɗɗiya, in mutum ba aƙida ya samu ta musulunci mai ƙarfi ba, to ba zai iya cirewa kansa camfi ba. Duk wannan ci gaban da kuke gani na ƙasashen Turai da ƙere-ƙere da gine-gine da dogayen gidaje da, amma suna nan da aƙidu na camfi iri-iri da maita, sun yadda da maita, kuma sun yadda da tsafi, sannan kuma suna da al'adu Waɗanda suke na camfi iri-iri waɗanda suka camfa kansu suke ta tafiya. Wato in mutum ba tauhidi ya samu mai ƙarfi, ya samu imani mai ƙarfi ba, kai kanka sai ka ji camfin yana nema ya wato ya kama ka, musamman idan abu ya maimaitu sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, sai ka ɗauka wannan abin shi yake jawo wannan. Da haka camfi wata daɗaɗɗiyar al'ada ce da Hausawa suka tarar kaka da kakanni. Masana da manazarta Hausa sukan yi wa camfi kallo biyu, wasu na ganin camfi al'ada ce kawai kamar irin kowane al'ada. A ganin wasu kuwa abin ya wuce haka, ya kai matsayin addini daga cikin addinin gargajiyar Bahaushe. Zai kyautu mu ɗan ƙyallaro wasu daga cikin hasashe-hasashe da wasu masana Hausa suka yi domin ya zame mana share fage ga nazarin wannan babin. To da haka wannan magana ta Profesa Bunza akan yadda al'adu suke da camfi, haɗuwarsu da al'adu, haka ne a mahangan nan ta addinin Musulunci da muka karanta cewa wato camfi wani abu ne da ake ɗaukan al'ada a ta maimaitu sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, sai kenan sai a ɗauka haka za ta yi ta yi ta yi, haka za ta yi ta yi, sai kakanni su gaya wa 'ya'yansu to fa kaza baya kaza, kaza yana zama kaza, kaza yana zama kaza. To sai shi magana akan wato samuwar camfi. A fahimta wasu masana cewa suka yi camfi wani abu ne da aka amince da shi ta fuskar gasgata shi ba tare da wata tabbatacciyar hujjar faruwan abin ko rashin faruwarsa ba. Wato kenan a mahangar wasu camfi wani abu ne da kai a zuciyarka ne ka bashi hujja, ka bashi dalili, ka yadda da shi, amma an ce kawo hujja ko dalili, baka da wata hujja ko dalili, sai dai ka ce wani abin ya faru sau ɗaya ko sau biyu, don haka shi kenan ya an camfa shi cewa lalle duk wanda wannan abin ya faru gare shi haka zai zama. A irin wannan tunanin ma masu cewa camfi wani abu ne da babu tabbas a cikinsa. To, da kuma masu ganin cewa a'a, masu nazari, wasu masu nazarin a mahangar wasu masana camfi shine yarda ko amincewa ko yin imani da wani abu a matsayin an gasgata shi tare da abubuwan da ya ƙunsa. Wasu a mahangarsu suna ga cewa camfi shine wannan ma'anar, shine ka ɗauki wani ma'ana ka yarda da abu ko ka gasgata abu ko kuma ka karɓi abu ko kuma ka gaji abu daga iyaye da kakanni cewa wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, an yi belief akan haka, an yarda da haka. A hangen wasu masana kuma camfi tana buƙatar faɗaɗa ƙunshiyarsa. A ganin su camfi shine yarda ko amincewa da wani abu ko aiwatar da wani abu da aka gada kaka da kakanni cikin duhun jahilci saboda tsoro ko nuna fargaba ga abin da ba amince da shi ba. Haka kuma yarda da tabbatar da aukuwar wani sihiri ko tsafi ko dangantaka ko danganta samuwar wani abu da faruwar wani abu mara tushe idan aka bi diddigin tarihi. To da haka wannan shi ma an yi ta'arifin wato camfi akan wannan. Da haka kenan ashe camfi an daɗe ana tattaunawa a kansa. Da haka bisa ga bayanan da suka gabata za mu fahimci cewa camfi ba Bahaushe kaɗai ke da shi ba, kusan kowace al'umma tana da nata irin camfi. A ƙasar Hausa abin da ake cewa camfi, an camfa shi ko an camfa ta ko an camfa su ko an camfa guri ko unguwa ko gida ko mutum ko kaya ko tufafi ko mace ko abin hawa ko rumfa, an camfa shi wani abu da aka gada daga magabata bisa ga irin kallon da suka yi wa wasu abubuwan duniyar mutane ta fuskar amfaninsu da illolinsu. Magabatan sun ɗora wannan fahimtar tasu akan tabbatattun hujjojin da suka bayyana gare su, suka shaide su ido da ido ko aka labarta musu baki da baki, kuma suka ga gaskiyar abin ga irin rayuwar da suka ga gaskiyar abin ta irin rayuwar da suke cikinta. A zuci sun gasgata shi, a aikace ko a lafazance sun kiyaye shi, kuma sukan ɗauki kowane irin mataki na ganin ba su ci karo da hane-hanensa ba, kamar yadda suke ɗaukar matakan ganin sun yi canjaras da umarce-umarcensa. Wannan shi Hausawa ke cewa camfi, duk da yake ba za a rasa wasu marasa dalilai domin mutum duka ɗan tara ne. Yana wannan ta'arifi da Profesa Bunza ya yi ma camfi a al'adun Hausa ko a cikin Hausawa ya nuna mana cewa wato camfi a dukkan addinai da al'adu da labaran masana da mahangan masana, kusan camfi yana tafiya ne dai akan wani abu da ya maimaitu, ya maimaitu, ya maimaitu, har mutane suka yi itikadi, suka mai da shi doka, suka mai da shi ka'ida, suka mai da shi wataran addini, suka mai da shi al'ada, suke ga cewa lalle kaza dole ya faru, saboda kaza, ko kaza lalle ba zai faru ba saboda kaza. An riga an yarda da wannan. Duk da yake gano diddigin tasirin ko tarihin wani abubuwa na adabin baka da al'adun gargajiya yana da wuya, saboda abu ne mafi yawa na kunne ya girmi kaka, kunne ya girmi kaka. Da haka ba za ka iya yanke cewa lalle wannan jawabin haka yake 100% ba, sai dai abin da aka gani da abin da aka ji da abin da aka gada da tasirin abin da aka ga ana bashi a iya masa hukunci ƙarƙashin wannan. Akwai hasashe-hasashe da yawa da masana al'ada ke yi akan tarihin samuwar camfi a al'adar Bahaushe. Idan muka kalli ma'anonin da magabata masana al'ada suka yi wa camfi, za mu ga cewa akwai tazarar a yi hasashen samuwar camfi kamar haka. Tun zamanin da mahaliccin halittu ya halicci halittu, sun tarar da sama da ƙasa a shimfiɗe. So da haka sama dama a shimfiɗa, an tarar da ita a sama, ƙasa an tarar da ita a ƙasa, ruwa an tarar da shi yana zuba an yi hadari. Akwai al'adun da dama Allah ya riga ya sanya sun an ga hadari an san za a yi ruwa, kuma hadarin ma hadarin kudu ne ko hadarin gabas ko hadarin yamma. Akwai al'ada ta nuna hadarin da ya fito ta gabas ya fi yin ruwa, hadarin da ya fito ta kaza ba a fiye samun ruwa ba. Sannan kuma in an ga alama kaza, waɗannan su ake kira al-ahkamul adiyya. Akwai al-ahkam al-aqaliyya, akwai al-ahkam ash-shar'iyya, akwai al-ahkam al-adiyya. Al'ada yau da gobe an ga in kaza ya faru kaza yana faruwa, haka Allah ya tsara abin, haka Allah yake gudanar da abin. An san damuna wata nawa take, rani nawa ake yi, in an ga kaza alamar sanyi ne, in an ga kaza alamar zafi ce, in an ga wuta an san za ta yi ƙuna, in an ga kankara an san za ta yi sanyi ko ba a taɓa ba. Waɗannan al'adu ne zaunannu waɗanda su ba camfi ba ne, haka suke, haka Allah ya halicce su, haka yake gudanar da su. Amma shi camfi wani abu ne zai faru sau ɗaya, in ya maimaitu sau biyu, ya maimaitu sau uku, to sai a ɗauka tunda har ya zama ya maimaitu sau ɗaya, sau biyu, sau uku, to haka zai ta maimaituwa har ƙarshen duniya. Saboda haka sai a ɗauke shi a kafa hujjoji, a halatta haram a kansa, a haramta halal a kansa, a yadda cewa. To da haka kenan, a tun zamanin da mahaliccin halittu ya halicci halittu, sun tarar da sama da ƙasa a shimfiɗe. Yanayin da Bahaushe ya samu kansa a farfajiyar duniya ya taimaka wajen haifar da camfe-camfen Hausawa. Tsarin sararin samaniya da ƙawace-ƙawacen da ke tattare da su, irin su rana da wata da taurari da gizagizai da yanayin haske da duhu da sauyawar dare da rana, ya ba wa Bahaushe gina camfe-camfe da dama bisa ga abubuwan da ya ga suna wakana a ciki. Idan ana laluban tarihin camfin Bahaushe, dole a kalli waɗannan abubuwa da idon nazari, musamman ta fuskar camfe-camfen da aka gina su a kai. Dubi waɗannan misalai da aka ɗebo wa ido ƙwansa. Idan rana ta kama wata, wani abu babba ya faru. Wannan abu ne ko a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ai sun faɗa. Annabi alaihi salatu cewa inna shamsa wal qamara ayatani min ayatir Rahman la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Tun a wannan zamanin su ma Laraba suna da wannan camfin cewa idan aka ga an yi husufi, sai a ce wani babban mutum ne ya mutu ko wani babban al'amari zai faru. Wataƙila abin ya faru sau ɗaya ko sau biyu, sai a mai da shi camfi cewa in dai kaga kaza ya faru, to kaza ne zai faru. To da haka Annabi alaihi salatu wassalam sai aka dace a daidai lokacin da wannan rana da wata suka yi camfi, Ibrahim dan manzon Allah alaihi salatu wassalam Allah ya masa rasuwa a lokacin. So da haka sai suka fara camfi cewa ai kamar rana ce da wata take wato yin alhini, ita ma take kuka ko saboda dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su. Shine Annabi alaihi salatu wasallam ya tara su ya ce musu, ku sani rana da wata ayoyi ne na Allah, ba sa kisfewa dan mutuwa wani ko dan rayu, ko dan an haifi wani ba sa yin haka, ko dan wani ya mutu ba sa yin haka. Aya ce kawai Allah yake nuna muku dan ku san girmansa. Kawai dan ya dace da lokacin an haifi wani, ba dan haihuwarsa aka yi ba, dan ya dace da wani ya rasu, ba dan rasuwarsa aka yi ba. Da haka shi ma Bahaushe yana da wannan al'adar da Annabi alaihi salatu wasalam ya tara Laraba suna kai ya rushe, cewa idan rana ta kama wata, wani abu babba ya faru. Hazo alama ce ta yanayin damunar da ke tafe. Wannan yana faruwa al'ada. Idan hasken wata ya bayyana da dare ko akwai hadari, ba a ruwa. Idan zunni ya bayyana a hadari, ba ruwa a ranar. Kamar wato abin da ake kira wato abin nan ɗin nan. To duk ire-iren su ne. Sai a ɗebo wani abu sai a saka shi a cikin wani abu, sai a ce in kaza ya faru kaza ba zai faru ba, ko in kaza ya faru dole kaza ya faru.
Samun farin wata alama ce ta nuna za a yi gero mai yawa. Kaga wannan al'ada ce da camfi. Ruwan ƙanƙara alama ce ta samun wake wannan shekarar. Wannan Bahaushe ya gina akan wannan al'ada, watakila ya yi so ɗaya, ya yi so biyu, sai ya ɗauka haka za a yi ta yi, kuma dole ma a yi hakan saboda ya yi belief da haka. Na biyu, tarihin samuwar camfi yana da alaƙa da fasulan shekarar da Bahaushe ya kiyaye. Fasulan shekarar su ne rani da damuna da bazara da hunturu. Wannan canjin yanayin guda huɗu. Cikin waɗannan lokuta wasu abubuwa muhimmai suna aukuwa kamar Bahaushe na kiyaye da su, da yanayin da suke aukuwa da dalilin da suke sa haka. Nazarce-nazarcen da ya yi na ire-iren waɗannan abubuwa ke haifar da camfe-camfen da yake ƙagawa da fasulan nan na shekara. Daga cikin camfe-camfen da wannan rukunin ya shafa akwai kashe ƙwaron damuna na kawo fari. Idan shamuwa ta zo cikin gari, damuna na kusa. Idan ana ruwa ba a son ana surutu. Iskan hunturu ke motsa haukan mahaukata. Waɗannan al'adu ko ƙa'idodi da Bahaushe ya sanya guda huɗu akan damuna da rani da bazara da hunturu, cewa kashe ƙwaron damuna na kawo fari, ko idan shamuwa ta zo cikin gari damuna na kusa, ko idan ana ruwa ba a son ana surutu, ko iskan hunturu ke motsa haukan mahaukata. Yasa an sanyi ya zo sai a ce haukansa ya motsa. Sanyi ya zo ya motsa haukan mai hauka. To wannan a camfin al'adan Bahaushe ne, kamar yadda na masu nazari masana suka faɗa game da nasu camfin da al'adun. To haka nan kuma idan muka duba camfi, idan muka kalli bori da idon nazari, za mu ga da yawa daga cikin camfe-camfen Bahaushe sun samo tarihinsu ne daga can. Dubi waɗannan misalai ka ɗebo ka ga gani. Ba a zama a ƙofar ɗaki. Wannan an daɗe an camfa wannan cewa ba a zama a ƙofar ɗaki. Idan aka ga guguwa tafe, dole a duƙa har ta wuce. Ana ga ita ma ta ɗauko wani abu ne. Ba a tafiya da rana tsaka, idan aka yi za a yi gamo, mutum zai yi gamo. Ba a yanka kaza. Ba a fita ɗaki da dare sai an yi tari sau uku. Ba a jifan baƙin kare. Idan mahaukaci ya cije ka, iskokansa za su shiga cikin jikinka, kai ma ka haukace. Shi yasa a ce kakka bari ya cije ka, kakka bari ya cije ka. Sannan ba a tsugunno a gindin shuri, shine kamar wato shuri shine irin tudun ƙasa nan da zaka ga abin nan yayi yawa ɗin wanda ƙwari suke yi. To waɗannan abubuwa camfe-camfe ne irin na Bahaushe. Bincike kuma ya bayyana da dangantakar Bahaushe da wasu tsirrai da itacen magani na gargajiya yana da muhimmiyar rawa da yake takawa ga ƙyallaro tarihin samuwar camfi a cikin Bahaushe. Ga alama Bahaushe shi ya tarar da itace da tsirran ƙasar Hausa, ba su suka tarar da shi ba. Yanayin itace da tsirran magani, musamman kan mahaɗinsu da yadda ake sarrafa su da taje-tajensu, ya yi naso sosai ga tarihin samuwar camfin Bahaushe idan muka nazarci ƙunshiyar camfe-camfen Bahaushe da waɗansu misalai, wanda shi ma yana cikin camfin da aka daɗe ana camfawa. Misali, ba a kwance laya, idan an kwance ana yin hauka. Laya mu ko kwance ta muke yi, kuma ba abin da ya faru, saboda mu ba mu yarda da hakan ba. Duk waɗannan camfe-camfen mu mun aikata akasin su ko ba abin da ya faru, saboda belief ne a zuciya. Mu ko mun cire wannan belief ɗin, mun sa tawakkali da Allah. Walakin yuzhibuhu Allahu bitawakkul. Ba a yin ijma'i da guru, in an yi ya lalace. Dama guru mu ba sawa muke ba, da guru da laya da kambu tuni muka fita sha'aninsu, sai dai addu'a muke yi, mu tofa mu shafa jikinmu yadda manzon Allah yi. Ba a dariyar mara lafiya, cutar za ta koma kan mai dariyar. To dama wannan tarbiyya ce cewa kakka ga mutum cikin bala'i kai masa dariya. Annabi alaihi salatu wasallam ce in ka ga wani musifa ta faɗa ma wani, ka ce alhamdulillahi lazi afani mimma btalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. So ba dariya za ka yi ka ga mutum ya faɗa musifa, don baka san irin taka musifar ba, ka ga dai tasa amma kai baka ga taka ba. So bai kamata kai masa dariya ba. To kaga nan al'adar ta Bahaushe ta yi daidai da abin da Annabi ya hana. Shan itacen shashatau na haifar da mantuwa.
Za mu ji meye shashatau da kuma yadda ake yin shashatau ɗin da sagau da makamantansu a cikin wannan. Shan tsimin gawo na bushe zuciya da kora tausayi a cikinta. Shi yasa zaka ga 'yan tauri sai a dinga jiƙa musu wato tsimin gawo. Shi gawo ɗin na wanda dabbobi suke ci. To wani ana musu tsiminsa. Wai mutum ya sha yana cire mata tausayi, ya sa mata taurin rai da taurin zuciya da rashin mutunci. Shi yasa zaka ga ake jiƙa ma 'yan tauri da 'yan daba su sha don su zuciyarsu ta bushe, ya zama ba mutunci. Cikin lalaban tarihin samuwar camfi a ƙasar Hausa, dole ne a lalubo dangantakar Bahaushe da wasu halittu na ƙasar Hausa. Bahaushe ya nazarci yanayi da ɗabi'u da halayen dabbobi da ƙwari da tsuntsayen da yake da su a ƙasar Hausa sosai bisa zama tare. Wannan ce ta ba shi damar gina wasu camfe-camfe da suka shafi waɗannan halittu gwargwadon abin da ya hango. Dubi waɗannan irin camfe-camfe. Idan aka doki maciji da karan rama, za a ga ƙafafunsa amma za a mutu. Wai shi Bahaushe ya yarda cewa maciji yana da ƙafa amma ba a ganinta. To amma akwai karan rama, in ka ɗauko karan rama ka daki maciji da shi, to za ka ga ƙafafuwansa sun fito. Shi macijin zai mutu amma fa kai ma za ka mutu. To kaga kenan ba za ka ga ƙafar ba. Wannan Ali and the Angel aka yi. Abin da aka san ba za ka yi ba ne aka baka labari da shi. Don haka kaga ba wanda zai so kenan ya kafa maciji tunda shi ba mutuwa zai in ya kafa macijin. To kuma shi da ya mutu ya za a gani, a za a san ya ga kafa macijin ko bai gani ba? Kaga labarin ya tafi ya shashato kenan. Idan aka shafa kwansan jaki a ido, za a ga iskoki, kuma za a mutu. To kaga wa zai yadda ya shafa wannan din, tunda an gaya maka cewa mutuwa za ka yi idan ka yi? Idan aka bi hanyar da fakara ta bi, an san fakara wata abin nan ce, tsuntsuwa ce, ke fita gidanta za a yi tsiya. To kaga shi sa mutum ba ma zai yadda ya tsiyar ba. Cin naman kare na haddasa zina ga mace. To dama an ce ka a ci karen a musulunci, amma su kuma don su hana mace cin kare ta bawa namiji ya cinye abinsa, sai suka ƙirƙiro wani al'ada suka jingina cewa duk macen da ta ci naman kare to sai ta yi zina. Saboda haka shi yasa ya zama mata ba sa cin naman kare, suka bawa maza su ci abinsu. Duk wani a cikin babin camfi ne. Cin naman alade na haddasa rashin kishi ga namiji. To wannan kaga Bahaushe ya faɗi wannan. To kuma mafi yawa hakan na faruwa, ko ma dai meye dai, mu dai ba ma cin naman alade. Balle mu gane cewa rashin kishin mu daga cin naman alade ne ko ba daga naman aladen ba ne. Sannan cin naman akuya na haddasa raki. Sun ƙaddarta cewa kana cin naman akuya za ka dinga yawan raki, kai ta surutu, kai ta magana yadda akuya take me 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 me, kai ma ɗin nan za ka zama kana damun mutane da surutu in kana cin naman akuya. A itikadin Bahaushe, ko ba haka ba ne? Cin kan kifi na sa doshewar basira. Shi Bahaushe yana ga shi yasa aka bar masa kan shi ya cinye. Yau ba a cin kan kifi, yana kawo doshewa ko doshewar basira. Haka nan idan wutsiyar kurege ta taɓa zakari, zakarin zai mutu. Dama za ka kai da wutsiyar kurege har ta kai maka cikin wando, har ta taɓa ma zakari. Amma haka Bahaushe ya itikadi a al'adarsa, haka yake tafiya. Da haka wannan nazari na profesa yana nuna mana irin yadda wato ita kanta al'ada a wajen Bahaushe ta camfi take da ƙarfi kuma ta samu gindin zama. Haka yanayin lafiyar jikin Bahaushe da hulɗarsa da duniyar mafarki na daga cikin abubuwan da ya kyautu a kula idan ana son a ƙwaƙwalo tarihin samuwar camfe-camfensa. Bahaushe ya kiyaye da wasu abubuwa da ba a shafawa lafiyar jikin, wato Bahaushe ya kiyaye da wasu abubuwa ba sa shafawa lafiyar jikinsa lafiya, wato yana kiyaye su ba sa taɓa shi. Wasu kuwa suna razana lafiyarsa, wasu na ƙarfafa lafiyarsa, wasu na kashe jiki, wasu na ƙara wa jiki ƙarfi. Daga nan ne ya gina mafi yawan camfe-camfen da muke nazari a kansu. Naman akuya na ƙara harzuƙa cutar kuturta. A al'ada ta Bahaushe yake faɗar haka, kuma ba haka ba ne. Cin ƙwayar tsakiya na ɗan goruba yana sa maƙoƙo. Duk masu maƙoƙo ko ba wannan suka ci ba, amma ya ƙudire haka. Kwana da wando yana raunana ƙarfin namiji, da haka sai ya sa bantai ya kwana da shi, ko ba haka ba ne? Ƙetarar wando na sa mata mafarki.
Wai in ka aje wando ko namiji mace ta ƙetara, to sai ta yi mafarki namiji a daren saboda ta ƙetara wandon namiji. Yawan cin waina na haifar da mura, kuma an ci wainar da yawa ba a yi mura ba. Tuwon dawa na ƙara ƙarfin gaɓoɓi, kuma ba dole ya zama haka ba. Cin dankali na rage ƙarfin namiji. Cin aya na ƙara ƙarfin gani. Duk wasu abubuwa ne na nazari waɗanda ba a gina su akan bincike na ilimi ba, amma wataƙila sun faru ga wani ne ya yi hakan sau ɗaya, wata mata ta tsallaka wando sai ta yi mafarki, sai a ce ai shi kenan daga tsallaka wandon nan ne. Wataƙila kuma yin mafarkin da tsallaka wandon ba su da alaƙa, kawai muwafaƙa aka samu, wanda kuma dama shi ke fadda al'ada, abu ya faru sau ɗaya, sau biyu, sau uku, daga nan sai a yanke cewa haka ya faru. Akwai wanda ya taɓa bugo min waya, yana da arziki, sai ya aure, sai Allah ya jarabce shi arzikin ya yi ƙasa. Sai aka je aka samu mahaifiyarsa aka ce mata ai wannan matar da ya aura ce ba mai ƙashin arziki ba ce, da haka sai ya sake ta. Shi kuma ya samu mace mai addini, mai tarbiyya, mai kula, kuma gashi ana nema a jingina tsiyarsa cewa tana da alaƙa da wannan mata. Babarsa ta matsa masa lalle sai ya saki matan nan domin arzikinsa ba zai dawo mutuƙa yana zaune da ita. Ta yawa ma uwar ta je wajen wani boka ta yi shawara da shi ya gaya mata haka. Shi ko ya dage, ya dage, ya dage, ya bugo mu, nace ka ƙara haƙuri, ka ƙara haƙuri. Da ya ci gaba da haƙuri, babar dai tana ga an saba mata, ba a yi mata daidai ba, ta ce a saki matan nan, an yanke a sake ta, kuma tana ga arziki ba zai dawo ban ana tare da wannan mata, saboda an riga an yanke cewa dama da arzikinsa da ya aure ta arzikin ya ƙasa. Allah cin ikonsa da yake ba zai jarabce shi ba, zai iya cin jarabawa. Allah ya jarabce shi kuma ya ci jarabawa. Dan da ya sake ta arzikin ya dawo, kaga shi ma daga nan ya canfa, sai ya fada cikin canfi shi ma cewa auren mace yana kawo arziki, ko aurenta yana kawo tsiya, ko ana auren mai ƙashin arziki ko mai ƙashin tsiya. Da ya ci gaba da riƙe matarsa, ya ci gaba da haƙuri haka, sai arzikin ya dawo fiye da da, kuma tana nan matar. Sai ji ke ga mahaifiyar, to kin ga babu abin da kika faɗa cewa matar nan ita ce ta kawo min tsiya, yanzu kuma gashi arzikin da nake da shi ma ya ninku ninkin ba ninkin bayan mun ci wannan jarabawa. So da ni da ma itikadi na da aƙida ta da ƙudurcewa ta, wannan mata ba ta da alaƙa da arziki na ko rashin arziki na. Arziki a hannun Allah yake, shi yake ba da shi ga wanda ya ga dama, ko yana da aure ko ba shi da aure. An sha ganin masu arziki suna da aure, an sha ganin masu aure ba su da arziki, an sha ganin marasa aure suna da arziki, an sha ganin marasa aure suna da arziki. Da haka wato wannan ba zai zama an mai da shi camfi ko an mai da shi al'ada ba. Da haka ne a sannu a hankali aka gina camfe-camfen Bahaushe a ƙasar Hausa. To akwai kashe-kashen camfe-camfe da ake da su a wato a nazari da rayuwar Bahaushe. Idan aka bi diddigin tarihin samuwar camfi a ƙasar Hausa, za a ga tarihin ya taimaka wajen karkasa camfi da kansa a irin hange da masana al'adun Hausawa ke yi wa camfi, musamman da yake al'ada rayuwa take yi tare da rayuwar masu aiwatar da ita, tana duba rayuwarku da rayuwar abin da kuke yi. Ana iya kasa camfin Bahaushe zuwa gida uku kamar haka. Camfin gargajiya, wato abubuwan da haka aka gaje su a cikin al'ada, aka mai da su addini, aka mai da su itikadi, aka ƙudire su, aka yadda cewa haka suke. Camfin bayan zuwan musulunci. Bayan zuwan musulunci kuma akwai wasu abubuwa da aka camfa su ma aka mai da su abin nan. Akwai kuma camfin zamani, shi ma wannan zamani yana da nasa camfe-camfen. Camfin gargajiya, abin da ake nufi da camfin gargajiya a nan shine camfin da baya da sofa ne kowane irin al'ada a cikinsa face al'adar Bahaushe zalla tsuru da ya gada kaka da kakanni. Irin waɗannan camfe-camfe za a tarar suna bayyana tantagaryar abubuwan da ke aukuwa a ƙasar Hausa tun gabanin saduwarta da kowane irin saukakken addini. Camfe-camfen da ke wannan rukunin suke ba da hoton rayuwar mutanen ƙasar Hausa da irin abubuwan da suke cuɗanya da su na tunane-tunanensu, na ci gaban rayuwarsu ta yau da kullum. Dubi irin jerin camfe-camfe kamar haka. Idan mujiya ta yi kuka da daddare, za a ce mata bisa, bisa kanki, in ba haka ba to wani zai mutu a gidan. Wato idan Bahaushe ya yi itikadi cewa idan mujiya aka ji kukan mujiya, sai a ce bisa kanki, ma'ana abin ya koma kanki. Kamar yadda Bahaushe in ka faɗi magana sai ya ce a kanka, ma'ana ta koma kanka. To wai idan aka yi shiru kuwa ba a ce bisa kanki ba ko ya koma kanki ba, to shi kenan wani zai mutu a gidan. Ta yawa wani abu ne ya faru sau ɗaya, mujiya ta yi kuka da safe sai a ga wani ya mutu, sai a ce a ita ce. In ba a mai da abin kanta ba to za ta mai ya ce za ta cinye wani a gidan.
Idan aka kwatanta matacce da mai rai, sai an ce dutse tsakani, in ba haka ba shi ma mai ran zai bi shi. Kamar misali, kana da ɗan uwa sai ya rasu, sai ka ga wani sai ka ce, kai, wannan yayi kama da marigayi. To in ba a ce dutse tsakani ba, to shikenan shi ma gobe zai bi shi ya tafi lahira. Tayewa an yi abin ne sau ɗaya ya faru, aka ce wani, oh, kaga wani kamar su da Malam Mudi, sai shi ya mutu. Sai a ce a to shikenan, yanzu an mai da shi al'ada cewa idan ba a ce dutse tsakani ba, to shikenan faɗuwa zai, wato shi ma wancan ya mutu, a bisa al'adansu da suka yi nazari wanda shiririta ce da shirme ko kuma faruwa abin sau ɗaya. Idan iyaye suka yi wa ɗansu baki, sai a gaggauta shafa masa baƙin tukunya a baki, in ba haka ba zai kama shi ya lalace. To kaga dai dama musulunci ya hana ɗa a zagi ɗa ko a yi masa baki ko a tsine masa ko a la'ance shi ko a ce masa shege ko mutumin banza ko wani abu. Annabi alaihi salatu ya hana ka kai wa ɗanka mummunan addu'a, ka yi wa kanka mummunan addu'a, ka yi wa dukiyarka mummunan addu'a, domin kakka dace da wani lokaci da yake amsa addu'a abin ya koma kanka. To amma a nazarin Bahaushe shi sai ya ɗauka cewa wato sai an shafa masa baƙin tukunya, maimakon a ce kawai an janye ko an fasa. Idan mutum ya doki wani abu mai rai ya suma, tilas wanda ya duka ya busa hannayensa biyu, in ba haka ba abin zai mutu. Wato kenan kamar sai mutum ya doki akuyarsa ko wata mage ko wani abu, to idan ka doke ta kaga ta faɗi ta suma, to sai ka busa hannunka sau biyu, to shikenan za ga ta tashi ba za ta mutu ba. In ko baka busa hannunka sau biyu ba, to shikenan wannan abu mutuwa zai yi. To wannan shi ma al'ada ce, ba addini ba ne, kuma haka suka faɗa. Idan jemage ya ciji mutum, ba zai sake ba sai Allah shi gindin maƙeri. Wanda ake cewa ji Allah shi gindin maƙeri. Kaga wannan maganin ya fi komai wahala. Gindin maƙeri, akwai gindin maƙera, akwai gindin maƙeri. Kaga kenan duwawun maƙeri za a je a lasa kenan. Amma za a sha ɗoyi da sauransu da faɗi, tunda kullum a zaune yake a cikin maƙera. In ko uwar maƙera ce, dama wannan ƙarfen ƙato da ke tsakiyar maƙera wanda ake ɗora ƙarfe a kansa ake duka, shi yasa wasu ke cewa a daki uwar maƙera ko uwar maƙera. Uwar maƙera wannan ƙarfen da ke tsakiya, uwar maƙera kuma wacce ta haife su. Sai ka bambanta abin da kake nufi. Idan rana ta kama wata, sai an yi mata ihu da ashar, idan ba a yi mata ba, ba za a yi safiya ba. Kaga shikenan an ba da lasisi na ihu da ashar. Shi yasa muka tara ana cewa rana rana buɗe buɗe a yanka miki ragon suna ki sha jini shar shar. Waɗannan al'adu ne waɗanda ilimi ya zo duk mafi yawa saboda an buɗe islamiyu, su kwanan gidan ɗan Kabiru, su wannan al'ada ba a shara da daddare, ba a zama a dokin ƙofa, ba a cire kaza, ba a kaza, ba a kaza. Waɗannan abubuwan duka yanzu Allah ya kawo mana addini an watsar da su. Amma waɗannan camfe-camfe mun tarar da gyaran su gefe-gefen su lokacin, amma yanzu alhamdulillah zaka ga yara sun taso ma sai dai su dinga jin wannan a littafi, ba a ma san da su ba ma, wato an riga an wuce su, sai kuma irin camfe-camfen da suka zo. Ina idan hadari ya taso ba za a yi kwanciya da iyali ba, idan aka yi a lokacin aka samu ciki za a haifi mahaukaci. Ka ji abin da Bahaushe ya ce. Da haka wannan hadisin Bahaushe ne, ba shi da isnadi. Idan aka je gidan kuturu tun da safe za a ɗauki cutar kuturta, da haka kuturu ba a zo masa da safe sai da rana. Idan aka doki mutum da tsintsiya baya aure. Shi yasa da aka an ɗaga tsuntsuwa ya ga mutum ya ruga da gudu cewa aka kuskura aka dake ka da tsintsiya to gwauro za ka mutu. Idan aka doki mutum da muciyar tuƙa tuwo zai lalace har abada. Shi yasa ga mata, to wannan kaga lasin aka ba mata na su tsorata mu. Kaga da matarka ta ɗauko muciya sai ka ruga da gudu kai ta bata haƙuri, saboda in ta doke ka za ka lalace ko ba ka gyaru ba har abada. Idan aka dubi rana da rariya za a ga ɗiyar rana amma za a mutu. Sai za ka kai haka da rariya, kai haka ka hango cikin rana, za ka hango ɗiyar rana a tsakiyarta, amma kuma za ka tafi lahira. To wa zai koyar da ya tafi lahira ta wannan hanyar? To wannan camfe-camfe, irin camfe-camfen da suke yi kafin kowane addini ya zo, tantagariyar wato bama gujiyar Bahaushe kenan tun kafin zuwan kowane addini da kowace al'ada da kowace ƙabila, haka yake rayuwarsa. To bayan musulunci ya zo Bahaushe, ba addinin musulunci wani juyin juya hali ne ga rayuwar mutanen ƙasar Hausa. Daɗewar da addini ya yi a ƙasar Ya gyara wasu al'adu da yawa. Shi yasa har wasu abubuwa da ya zo da su, Bahaushe na hangen al'adunsa ne na gargajiya, sai an yi zurfin nazari za a gane ba haka abin yake ba. Da yawa daga cikin waɗannan abubuwa da Musulunci ya zo da su, Bahaushe ya sauyar da su zuwa al'adarsa, ya saka al'adarsa a ciki, kamar da daidai duniya abin nasa ne. Camfe-camfen Hausawa da yawa sun faɗo cikin wannan rukunin, irin su idan aka ci goro har aka yi kitson goro, za a shiga aljanna lahira. To kaga kuwa zai wannan, kaga an shigar da aljanna a ciki, ya nuna kenan wannan al'adar bayan Musulunci ya zo ne Bahaushe ya ci gaba da faɗar waɗannan kalmomi nasa marasa kyau. Ba a tafiya da takalmi ƙafa ɗaya, yin haka yana haddasa tsiya. Tabbas ba a tafiya da takalmi ƙafa ɗaya, amma ciwon yana haddasa tsiya, wannan kuma al'ada ce Bahaushe ya raɓo ta a ciki. Idan aka haifi yaro ranar sallar layya, zai zubar da jinin mutane. Kaga wannan kuma ba aikin ka ba ne. To suna ga tunda ana yanka raguna, an haife shi ranar da ake yanka raguna, shi ma zai zama mai yanka mutane. Wannan al'ada ce ita ma, kamar yadda zamanin jahiliya suke cewa idan aka haifi jariri aka yi masa kwaskwas ko aka yi masa kwalkwabo, sai aka kawo jinin sunan aka shafe kansa, to zai zama safakan liddima, zai zama mai zubar da jini. Da Musulunci zo sai ya hana wannan, sai ce a dinga shafa turare, a daina yin waccan al'ada mummuna. Akalla dai turare ko ba komai dai an ji kanshi. Sannan duk wanda bai ƙoshi ba a ranar cika ciki, baya ƙoshi har ya mutu. To wannan dama daga ji ka san ba haka ba ne, shi yasa ma ake wannan cika ƙoshi ɗin, cika ciki. Ana yin wata rana wata cika ciki, sai a dinga ɗura ma yara abinci, ana ganin cewa kamar wani abu ne. Sau kuma wannan ba addini ba ne, asali ma Nawasib ne suka fito da wannan domin su ƙalubalanci Shi'a da su kuma ba sa cin abinci suna baƙin ciki, waɗanda sai suka ƙirƙiro farin ciki. Sai zama ƙirƙirar farin ciki da ƙirƙirar baƙin ciki a wannan lokaci duka kamar wato faɗa ne tsakanin ɓangare guda biyu, da masu ganin ai baƙin ciki da masu ganin ai farin ciki, wanda ko Musulunci duka bai ɗauki ɗaya daga ciki ba. Sannan suka ce idan mutum ya sauke Ƙur'ani ba a yi masa sadaka ba, zai haukace. Shi za ka ga ake neman girƙiƙin rago da kayi sauka, sai a zo maza maza a yi maka sauka. Aƙalla kaga alaramomi sa iya ƙirƙiro wannan domin su ci gaba da cin raguna na sauka. Ce za ka haukace in ba a yi. Shi sa wani mutum ya ce, ai ina ga abin da ya faru fa, ya sauke Ƙur'ani ne ba a yi masa yanka ba. Da an ga kanka na rawa sai a ce sauka kai ba a yanka maka rago ba. Shi yasa sai a ɗauki mutum mahaukacin Alaramma ne ya jawo haka. Idan mutum ya taɓa Ƙur'ani ba da tsarki ba, zai ƙur'ani yake Bahaushe yana baya baya, sai a sa shi gafaka a nemi can wani guri. Da ɗaki ma za a shiga da Ƙur'ani a hankali ake shiga saboda tsoro. So da aka tsorata mutane da aka yi da Ƙur'ani, suna ganin girmansa amma suna jin tsoronsa. Tsoron da suke ji shine ba sa son su taɓa shi, da haka ba a buɗe shi a karanta sai irin gangaren alaramomin nan. Ba za ka ga mace da Ƙur'ani ba, ga yaro da Ƙur'ani ba, za ka sai dai a allo a rubuta maka kaɗan. So da haka wannan sai yasa aka yi an girmama Ƙur'ani amma kuma an ji tsoronsa. An ji tsoronsa, so da haka wannan yasa bai shigo cikin rayuwa sosai yadda ake buƙata ba. Idan ana sallar jana'iza, wanda duk yayi ruku'u zai bi gawar. Na ko ba a ruku'un, kaga wannan kamar tsoratarwa ne, me ko a ce maka ba a ruku'u a sallah, aka ce kai ma zaka bi gawar. To shi yasa kowa ya tsaya kam dan kai ya bi gawar. Shan sauran ruwan alwala na sa taushin zuciya. Wannan mun taso mun tarar da malamu wannan, sai a ce ai wane yana da kaushin zuciya, a dinga bashi ruwan ragowar ruwan alwala, eh, ko ruwan buta alwala, a dinga bashi ruwan buta alwala saboda yana sa taushin zuciya. Idan mutum ya samu wani abu ranar Laraba, zai ƙara samun wani abu mai yawa fiye da shi. Shi sa ake cewa Laraba ranar sa'a, ta bawa ranar sa'a. Saboda an riga an ɗauka duk abin da aka yi Laraba ko aka fara Laraba ko aka yi shi Laraba ko ake yi Laraba, to zai zama ya bambanta da sauran irin waɗannan abubuwa. To wasu camfe-camfen kuma na zamani ne. Al'ada rayuwa take yi tana yalwata da bazuwa daidai kwatankwacin rayuwar masu al'adar da bazuwarsu a ko'ina a duniya. Ganin haka yasa wato wannan fasali camfin a nan ina nufin duk wani camfi da Bahaushe ya ƙago ko ya samu a ƙasar Hausa tun bayyana Turawan mulkin mallaka har ya zuwa wannan zamani namu. A taƙaice wannan rukuni camfe-camfe ne da ake tafiya da duniyar zamanin Bahaushe yake ciki. A cikin wannan rukunin ana samun irinsu. Idan direba ya kashe agwagwa da mota, zai samu mummunan hatsari. Kaga wannan camfin sai bayan zuwan mota aka ƙirƙiro shi.
Kenan camfe-camfen tantagariyar Bahaushe kafin zuwan musulunci yana da nasa camfe-camfe. Da musulunci ya zo ma bai kama musuluncin gaba ɗaya ta ko'ina ba, ya ci gaba da ƙirƙirar wasu camfe-camfe yana jingina su ga addini. Da Bature ya zo da kayan sa na turanci da sauran abubuwan da ya zo da su na ƙere-ƙere, to su ma ɗin sai da aka saka camfi a cikinsu. Shine aka ce idan direba ya kashe agwagwa zai samu mummunan hatsari. Wanda duk aka yi wa aikin asibiti baya ƙara lafiya har ya mutu. Da haka kaga Bahaushe ya hana ka zuwa asibiti, ce duk wanda ya je asibiti aka masa operation to shi da lafiya har abada. Da haka yake ji an ce wannan abin ba na asibiti ba ne, ba na asibiti ba ne. Akwai wanda ko mutuwa zai ba za shi asibiti ba saboda irin waɗannan camfe-camfe da aka yi cewa duk wanda ya je asibiti aka yi masa aiki to ba zai warke ba har abada. Kallon majigi ga mai ciki ana sa a haifo yaro mahaukaci. Saboda shi bai yarda da talabishin ba, bai yarda da majigi ba. Da aka yi mata ce ke in kika kuskura kika je kika kalli majigi to zaki haifo yaro mahaukaci. Kaga dole in ta ga ana majigi ta ruga da gudu. To duk al'ada ce. Magana da amsa kuwa na gadar da cutar kurunta. Za ka Bahaushe ba san amsa kuwa, sai ya mata wannan amsa kuwa, sai ya mata wato wannan irin wato camfi ko ya camfa ta cewa ga abin da take haifarwa. Wanda duk ya tsufa cikin siyasa cikin takaici yake mutuwa. To wannan kuma Bahaushe nasa nazarin ne a nasa camfin da nasa al'ada, yana ga cewa in kana siyasa da ka ɗauko tsufa to kai maza ka ritaya ko ka maza ka haƙura, domin shi a camfin Bahaushe yana ga cewa takaici ne zai saka mutu. Kullum za ka yi ta ganin abubuwa na canzawa yadda kuka yi taku siyasar da tsafta da mutunci da aiki da gaskiya da amana da san jama'a da jajircewa da girmama na manya, tausayawa na ƙasa. Yanzu sai ka zo ka tara siyasa ta zama cin mutunci, ta zama wulaƙanci, ta zama ƙarya, ta zama yaudara, ta zama cin amana, ta zama kaza. Sai kai ta takaicin in kana auna abin da ka gani ka sani a baya, ka auna abin da ake yanzu, za ga abin kullum ƙara lalacewa yake yi, kullum ƙara lalacewa yake yi. Za ka Bahaushe ya fahimci cewa mafi yawa tsofaffin 'yan siyasa za ka ga suna takaicin abin da suka san da mai kyau ne ya lalace, an so ai kaza bai yiwu ba, an yi kaza. To wannan abin sai ya sa mutum har ya mutu yana takaici. Sai Bahaushe ya mai da wannan camfi, wataƙila ya ga mutum ɗaya haka ta faru gare shi, sai shi kuma ya camfantar da shi. To a rabe-raben ƙunshiyar camfi a fagen nazarin camfi, bayan an karkasa su zuwa zamunan da ake kyautata cewa sun ayyana waɗannan camfi, to akwai kuma camfin magana. Akan camfa magana. Misali, marigayi Ciwake na Maiwa a tsaran juna ne a shekarunsu. Akwai camfi na maganganu waɗanda za a ce magana kaza camfi ce. Wannan rukunin ya ƙunshi wasu batutuwa ko zantuka ko kalamai da baki ke furtawa wanda al'ada ta zarge shi. Zargi da al'ada ta yi masa a nan shine idan aka furta shi to dole a furta wani abu wanda zai narke dafinsa. Wato wannan magana tana da dafi, sai ka narke dafin. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga wannan a musulunci ne ba ma a al'ada ba ne, ya ce in kaga mutum ya baka sha'awa ka ce barakallah, tabarakallah. Ka ce ka wannan abu yana da kyau, sai ka ce barakallah, masha Allah. In ba haka ba bakinka zai cutar da abun. To kaga wannan shi addini ne wannan. Wannan haka ne saboda Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi wannan. To da haka shi wannan magana kamar makari ne, magana ce mai dafi da makarinta. In ka faɗa to sai ka ce ka maza ka goge ta da wannan kalmar. To wannan shine zargi da al'ada ta yi wa anan, shine idan aka furta shi dole a furta wani abu wanda zai narke dafinsa ko kuma nan take wani abu ya auku. Haka kuma akwai wasu da ba su da wani abu da za a furta, faɗar ne kawai ake sauyawa. Don haka suna zama haramtattun kalmomi ko kalamai ga Bahaushe. Wannan fasali dukkanin abin da ya shafi camfi a bayanan da ake furtawa ne za su duba idan masu nazari suke duba. Bahaushe ya camfa cewa idan aka kwatanta matacce da mai rai, mai ran ma zai bi shi. Don haka faɗar haka kuskure ne ga ma'abota camfi. Idan mai ba da labari ya haka, za a daidaita zaren labarinsa da wasu kalamai da za su magance musifar da ake tsoronta faɗawa mai rai idan aka yi kwatance da shi. Kaga misali kamar da ake cewa ka ci kanka, in kai maye ne ka ci kanka, ko kuma ya bi ka, ko a kanka. Duk ba shi ka faɗi wannan yake ce kaza kaza, sai a ce a kanka, ko ce ba ni ba dai ni ba. Duk sauran irin waɗannan mai da magana ne don kada camfi ya faɗa wa mutum.
Misali, in aka ce ai wane da wane tsarakon juna ne, sai a ce dutse a tsakani. Ana ga faɗar dutse a tsakani zai tare wannan abin, ba zai faru ba, ba kuma zai zama abin nan ba. So babin camfi babi ne mai faɗi, ba za mu iya gama shi a darasi guda ba, kamar yadda nan mai Alkaba'ir ya nuna mana cewa lalle camfi ɗin yana cikin abubuwa da yawa da suka cutar da al'umma, kuma suna cikin abubuwan da suke kawo shirka a cikin al'umma, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam faɗa: "Diyaratu shirkun, walakin la yuzhibuhu bitawakkuli." Wato camfi shirka ne, sai dai Allah ta'ala yana wato dasasar da shi, yana tafiyar da shi da tawakkuli. Da kuma laysa minna man tatayyara, baya cikin mu wanda ya camfi, au tuɗuyyira lahu, ko aka masa camfin ya yadda, au takahana, ko ya bokanci, au tukuhina lahu, ko aka masa bokancin, au sahara, ko ya je ya sihiri, au suhira lahu, ko yasa aka yi wa wani sihiri. Wa man aqada uqdatan, wanda ya kulla wani kulli na wato wa min sharrin naffathati fil uqad, aw ata kahinan, ko je gidan boka, fasaddaqahu bima yaqulu, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Da haka za mu ɗora insha Allahu a mako na gaba ci gaba da bayani akan camfi a wajen a musulunci, da yadda ya hana camfi, da kuma hatsarin camfi, da kuma tasirin camfi, da kuma yadda waɗanda suka yarda da camfi suke lalata rayuwarsu, har ya zama kamar wani doka ce ko wata ƙa'ida ce ko wani constitution ko wani littafi ne. In ka saba wani al'ada, sai ga an ɗora hannu aka kamar za a mutu ka caɓa camfi ko ka saba al'ada, ko kuma ana ga wata musifa ce za ta same ka ko za ta hau kanka sakamakon ƙin yarda da amincewa da wannan camfi ɗin. To nan za mu tsaya insha Allahu. Masu tambaya da masu shigowa wannan shirin, ba mu ba da dama na yin tambayoyi ba, sai a shiri na gaba insha Allah idan mun samu daman ƙarasa bayani akan camfi, za mu ba da dama a shigo a yi tambayoyi, a yi ƙarin bayani. In kuma zai ɗauke mu ko mako 2 ne ko 3 ne, za dai mu ga yadda za mu kalli wannan camfi, domin yana cikin hatsari, tunda Annabi ya ce yana cikin shirka. To dole mu kalle shi da kyau, mu ga yadda za mu raba al'ummar mu da faɗa cikin camfe-camfe da tsafe-tsafe da makamantansu. To Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.